Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. Ilimi tushen rayuwa. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Ilimi Tushen Rayuwa. Cikin shirin na Ilimi Tushen Rayuwa mun tattauna akan tarihin ilimin da abin da ya haɗa shi da rayuwa.
To kin ji ni ko? Da san shigowa nake kakki mun faɗa.
Ai to gashi nan yanzu ka Amma bari in ci gaba da zance.
To mu je.
Kuna ji dai ina yi yana katse ni ko? Mun tattauna akan wato ilimi da rayuwa, ta inda ilimi ya haɗu da rayuwa, rayuwar kuma watakila ba mu sani ba, nan gaba sai nan gaba za mu ji idan mai ilimin nan ya yi amfani da iliminsa ya yi rayuwa da ita, me zai iya bashi. To sai muka yi alkawarin cewar in Allah ya da wannan satin za mu tattauna akan ma'anar shi kansa ilimin. Sai muka ga cewar to kafin mu tattauna mutane su fahimce mu, bari mu ɗan samo wato wasu yara haka 'yan makaranta mu ji su a tunaninsu me suke gani shine ma'anar ilimi. To kafin mu fara tattaunawa da Malam Abdulkadir, bari in ya yi sallama tukunna, sannan kuma sai mu ɗora a kai. To Malam Abdulkadir, ka dai riga ka shigo. Na ce dama na daina gabatar da kai. To gashi nan.
To yanzu da kin gabatar da ni?
Eh, na gabatar da kai.
To masu saurare, assalamu alaikum, barkamu sake zuwa a wannan shirin.
Yawwa, to Malam Abdulkadir Ali Ahmad kenan.
Na Ilimi Tushen Rayuwa.
Wakilinmu Salisu Idris ya tattauna da wasu ɗalibai akan me suka fahimta akan ma'anar ilimi. To ga irin abubuwan da suka ce.
Sunana kuma Abubakar Muhammad Gumel, ɗalibi a Jami'ar Bayero. Idan aka ce ilimi, ilimi wata fitila ce da take haskaka rayuwar ɗan adam. Ilimi shine sanin abu bisa hakikaninsa, babu shakka ko kuma ruɗu a cikinsa. Wato shi ilimi ana masa kirari da kamar fitila ko kuma hasken rayuwa. Dan sai kuma idan aka ce rayuwa, yau da gobe, yau kama daɗi, gobe ta zuma ba daidai ba, shi ake yi da rayuwa.
Abin da ake nufi da ilimi wani abu da al'umma suke neman sa, iya mutane ne suke neman shi ilimi, banda dabbobi. Shi ne duk mutumin da yake da ilimi yana ɗaya daga yana da mahimmanci a cikin al'ummar su. Rayuwa kuma mutane suna yi, dabbobi suna yi. Sannan ita rayuwar kanta idan za ta yi kyau sai da ilimi take kyau.
Shi ilimi wani fage ne na abin da ka sani, shi kuma rayuwa halin da ka tsinci kanka da inda kake, wannan shi ake kira rayuwa.
To madalla, malam, ka dai ji fahimtar waɗannan yara.
Ƙwarai kuwa.
Ni wacce fata ɗan fa ban dariya ta ce mutane ne suke ilimi.
Suke
Kaga kenan dabba dama ba ruwanta da zancen wani ilimi.
Kin ga ita ta yadda?
Ta yadda kawai mutum ne yake.
Yake ilimi.
Amma kuma ita ma dabbar wani lokaci ai sai nake ganin takan ɗan sami ilimi na inda aka ɗora ta akai, ai ilimi ne ko kuwa dai ni Yawwa.
Ai daga ma'anar ilimin da zamu faɗa za mu gane ilimin ma idan kamar ita mai magana in muka taƙaice magana yadda take nufi ko, to tana nufin karatu.
Yawwa, to ka ji fa.
Tunda mun ce karatu, akan cewa ne yana da karatu, amma in an ce okay yana da karatu a Hausance, kin ga ba yabo bane.
Haka ne.
Baya aiki da shi, shine karashin magana. A akwai karatu sai shagala.
Shi kenan. Akwai dai, yawwa. Akwai, ko kuma ka ji an ce ai dan malam ya ƙi halin malam. Yawwa.
To yawanci abin da suke bawa ma'anar karatun shine a ma'anar ilimin shine karatu, Education.
Karatu.
So da haka har kuma wannan ba za ka zarge su ba. In ma ka so zargar su, in za ka yi musu adalci sai ka bar su. Wannan wani abu da za mu zo kansa shi ma, gwamnatoci suka yi ta kuka, in suka tashi suna kukan yadda ilimi ya lalace, sai a ce a al'umman Najeriya kaso kaza bisa ɗari su ne kaɗai suke iya rubutu da karatu.
Da karatu.
So da haka har a gun gwamnati rubutu da karatu shine ilimi.
Shine ilimi. Kwarai ƙwarai, haka ne.
To bayan waɗannan yaran da suka yi bayani, ni ma akan kankin kaina waɗanda muka tattauna da su mafiya yawa sun taƙaice ilimi da rubutu da karatu. Kuma da na tambaye su muka ci gaba, sai suke nuna rubutu da karatun ma na boko. Bari mi wani ratse.
To.
An taɓa yin ƙidaya, census kenan ko, na ƙarshe da aka yi. To wani daga cikin waɗanda ya zama ɗan kwamitin da suke fitar da jadawalin Wai fa ƙoƙarin yin Hausa nake 100%.
A'a, ai to, a ka yanzu dai ka ɗan tafi an jima ne na san za ka Yawo wato.
To za a ce wanda suke working out the criteria. To na canye criteria. Waɗanda suke fitar da jadawalin da za a yi amfani da shi gurin yin ƙidaya. Ma'ana idan an ce wa mutum jahili, waye jahili?
Jahili.
Idan an ce mai ilimi, waye mai ilimi?
Waye mai ilimi, haka.
To da suka tashi suna tattaunawar, sai suka zo suka sami wata turka-turka. Turka-turkar ita ce waye jahili, waye mai ilimi. Da ƙarshe sai aka yi rinjaye cewar wanda ya iya rubutu da karatu ba jahili ba ne.
To.
Sai aka ce to a bar shi haka. An bar shi an yadda. Sai wani ya kuma soko wata magana, ya ce wanda ya iya rubutu da wanda ya iya karatun Alƙur'ani ko ya iya karatun Bible in ana rubuta shi da Yarabanci misali, ko da Igbo ko da Hausa, wanda ya iya wannan karatun da wani yaren da ba Turanci ba, shi kuma jahili ne
To.
ko mai ilimi? Sai ya ce a'a, ai abin da sai majority mafiya yawa sai suka tafi cewar abin da za a ɗauka shine wanda ya iya karatu da rubutu da yaren ƙasa shine mai ilimi.
Mai ilimi.
Amma wanda ya iya karatu ma da rubutu da wani yaren ba mai ilimi ba ne.
Yaren ƙasa shine abin da ake nufi Da Turanci, wato tunda mu Turawa ne suka rene mu, Turanci muke, to fa sai wanda ya iya wannan shine mai ilimi.
Turanci. Turanci shine ilimi. To kin ga mu a nan idan muka ɗauko maganar, sai ɗayan ci kuma wanda yake ba da labari ya ce shi sai ya ƙalubalanci abin, ya ce ai tun da ƙasa ta yadda da wasu yaruka, misali ya ce in ka ɗau Larabci, a jikin kuɗinmu an yi amfani da Larabci.
Larabci sosai kuwa.
So da haka ƙasa gwamnati ta yadda Larabci ilimi ne. A wasu kuɗin an amfani da yarukanmu na gida, Igbo, Hausa, Yoruba. Ya ce saboda haka wanda ya iya karanta su, saboda haka idan an haka mu nan arewa da ake cewa kusan 60% ko 40% jahilai ne, ashe ba jahilai ba ne.
Ba jahilai ba ne, tunda akwai wanda suka iya ajami.
Da yawa sun iya ma addini.
Ajamu ma. Yawwa.
Yayi wahala ka samu wanda ba zai iya rubuta ma ya karanta maka.
Haka ne.
To sai suka yi ta dabdala. To manufar ɗauko wannan abun a cikin shirinmu shine kuma kusanto da mutane ma'anar da mu ba a kanta za mu tafi ba.
Haka ne. Mun bambanta da su.
Da za mu saba Da yawa. To mu yanzu a gurin wannan tattaunawa shirinmu ba karatu, iya karatu da rubutu shine ilimi ba.
Yawwa, saboda fahimtar kowa.
Iya karatu da rubutu wani ɓangare ne na ilimi.
Na ilimin.
Misali, an ce misali yakan fito da bayani. Da muka ɗauko tarihin ilimi, in ka haɗa alaƙarsa da rayuwar ɗan adam, ai sai muka ce tun da aka halicci babanmu Adam, Allah ya ce wa allama Adam, sai ya ba Adam ilimi. Rubutu da karatu Allah ya koya masa, sanar da shi aka yi, wa allama Adama asma'a kulli shay. Babu rubutu ba karatu, wani abu ne da zai masa amfani a wannan lokacin. Mala'iku sun iya tasbihi, sun iya tahmidi, sun iya takhalili, suna bin Allah, suna yi masa sujada. Da Allah ya sanar da Adam tahlil da duka istighfar, da ba zai birge mala'iku kuma ya samu ɗaukaka a kansu ba. Sai Allah ya bawa annabi Adam ilimin da zai amfani da shi a wannan lokacin. Saboda haka idan ka ɗauka a nan ba maganar rubutu ba maganar karatu, amma ka tafi ma mai kankat, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cikin siffofinsa baya rubutu baya karatu. Annabiyul ummi, kada ma a ce shi ya rubuta Qur'ani, shi ya kirkire shi ko karantowa a baya, sai ake masa wahayi.
Wahayi.
Allamahu alshadidul quwa, sanar da shi ake. Ashe in ka ɗauki rubutu da karatu shi kaɗai ba shi ne mujarradin ilimi ba, wani ɗan ba ne a cikin ilimi. Mun ɗauko misali da babanmu Adam, ga misali kuma da mai kankat.
Ƙwarai.
Magariyar tikewa.
Haka.
In ji wani magana da ake cewa yana cewa shine ilimi, birnin ilimi, Aliyu Kofa, duk da ana cewa bata inganta, amma to annabi shine ilimi, kana hulqu Qur'an. Saboda haka idan kin ga mun ɗauko ma'anarsu, Hajiya Lami, kin ga a nan mun musu yankan baya, mun sutale mu, mun ajiye su a tasha, ba mu ɗauki ma'anarsu cewa karatu da rubutu shine kaɗai ilimi ba. Shi wannan wani ɓangare ne daga cikin ɓangarori na ilimi. To yanzu za mu shiga mu ba da 'yan misalai guda biyu uku waɗanda za su zame mana To ba in ce guide ba, a ce na yi turanci. Wanda
Kamar jagora.
Wanda za su zama mana jagora akan, za su zama mana jagora akan yadda muke so mu wannan shiri in ya ce ilimi, ma'anar abin da yake nufi da ilimi.
Yawwa.
Daga cikinsu akwai maganganun wani mai hikima, Hajiya Lami, yake cewa, dole wannan quote ne za mu faɗe shi da yadda ya zo. Yake cewa, "Education is what remains after one has forgotten what one has learned in school."
To.
Ilimi shine abin da yake raguwa, yake zama a cikin ɗabi'arka a lokacin da ka riga ka manta abin da ka koya a makaranta.
Ilimi, Ka koya a makaranta ba.
Misali, mutum ya karanta geography ya yi digiri, zai iya manta definition ɗin, ma'anar in an ce masa me irrigation, define the term irrigation, zai iya manta ma'anar ta kai tsaye. To amma kuma tarbiyya da halayyarsa da ta canja tana nan a jikinsa, ana ganinsa ko da yaushe. Saboda haka ilimi wannan abin ne ilimi. Wancan da ya koyo karatu ne.
Karatu ne.
Amma tasirin karatu a jikin ɗabi'arka shine ilimi. Kin fahimci na Lami?
Ina tafiya.
Dan idan mun tafi tare, mai yiwuwa masu sauraro ma su biyo mu.
Su ƙwarai, duk suna bin mu.
Shi yasa ba ma sauri.
Eh.
Kin fahimci yanzu ma'anar? Wato idan Shine fa.
Ma yi sauri kuma mu rasa gurin zuwa. Mu tafi dai a hankali, sannu ba ta hana zuwa.
Wallahi. Amma an ce za a
Sai dai a daɗe ba a je ba.
To saboda haka ilimi ba abin da ka koya na rubutu da karatu shine mujarradin ilimi ba. Mujarradin ilimi, haƙiƙanin ilimi shine ɗabi'arka da ya canja. Shi yasa har a na zamani idan mun zo manufar ilimi, mai ta'alim ne ko yake cewa mal ilmu illa amalin bihi. Ai ilimi idan kai ka san abu ba kai aiki da shi ba, kamar jaki na ɗauke da kayan littattafa, bai ma rana ba kenan.
Na.
Saboda haka ilimi shine abin da kai sanda kake manta abu da ka koya, amma ɗabi'arka kowa in ya ganka zai ce kai wane ya je makaranta, ko kuma wane nutsatse ne, wane yana aiki da hankali. Kan ka shiga makaranta, mu da muke ɗan makarantu na gaba sakandare, za ga yaro ya zo ɗan zafin kai da hayaniya, ba wanda ya isa har iyayensa. Amma sai ya je ya samu wani da bai isa ba kuma ya isa, saboda malaminsa ne ya zaunar da kai, ya koya maka ka zauna kai jiransa, dole kana so ba ka so, ka yi abu iyayenka ba sa iya maka tsawa, ya ma tsawa, ya ce get out, ka fita.
Ta fita.
Ɗabi'a ka sai ta fara. Shi yasa aka ce da farkon ma manufar karatu tun na pre-primary, in mun zo manufarsa, yara da ake kaiwa makaranta shine su gane akwai authority. To inculcate, a cusa musu tarbiyyar su gane akwai authority. Akwai wani guri da ake zuwa kowa kai ɗaya ne. A gidansu mai yiwuwa suna da 'yan aiki, su ne 'yan gida, wannan 'yan aiki. Su je gurin da za su ga 'yan aiki ta zo, su ma sun zo kuma suna kai ɗaya. Saboda haka ka cusa musu wani abu a cikin ɗabi'arsu shine ilimi. Saboda haka a tattaunawar mu gaba ɗaya wannan za mu faɗi wasu ma'anonin ilimi, amma wannan shine zai mana jagora.
Jagora haka.
Saboda haka ilimi shine canji da ake samu a ɗabi'ar ɗan adam, ba abin da kaɗai ya koya ba. Shi yasa suka ce iya karatu ko kuma intelligence da ɗabi'a su ne babbar manufa ta education. Saboda haka ba za ka samu ilimi ba sai kana da abu guda biyu, knowledge and character. Dukan abin da bai tasiri a rayuwarka ta yau da gobe ba, ba ilimi ba ne.
Haka.
Saboda haka sa rai da ake shine duk wanda ya shiga jami'a ko ya shiga primary ko ya shiga secondary, da ya fito ɗabi'unsa za su bambanta da wancan. Ba wai sai an zo ana karatu an ce karanta wane ya kasa wane ba.
Za a gane ba ba. Ya eh, sannan za a gane.
Na ɗan fito da abun? Na fito da ma'anar yadda muke tafiya ko?
Ka fito, eh.
Yanzu ba karatu da rubutu ba ne.
Ba karatu da rubutu ba ne shine wai ilimi.
Ehe, ba karatu da rubutu ba ne ilimi. Ilimi shine dukkan wani abu da ya canja ɗabi'arka bayan ka san shi. Shi yasa Bahaushe yake cewa rayuwa duniya makaranta. Life is a teacher. The more you live, the more you learn. Rayuwa makaranta ce.
Da yadda ka rayu, adadin rayuwarka da fahimtar ka, adadin koyo da za ka yi da ka canja. To saboda haka dukkan wani ilimi da bai tasiri akan ɗabi'unka ba, dukkan wani ilimi da bai tasiri a halayyarka ba, sunansa idea. Wani abu ne kawai. Shi yasa su masana wa'ancan da muka ce 'yan boko suna ɗaukan su kamar annabawansu, su Plato, su Aristotle, suka rasa. Ɗaya daga cikinsu yake cewa, "It's a sign of educated mind to entertain idea without accepting it." Alama ce ta zuciya mai ilimi, mai tarbiyya yake nufi. Ya ce ka tattauna abin da baka yadda da shi ba. Misali, musulmi a bashi ya koya Kiristanci a aji, zai koya amma ba zai tasiri a ɗabi'a. To ɗabi'arsa ta cika balagaggiyar ɗabi'a, shine educated mind. Ko Kirista ka bashi ya koya Islamic. Ban mancewa sanda muka yi NCE, wadda ta koya mana history of education ba musulma ba ce, amma ta zo tarihi na Islamic education, da ta gama da kanta ta yi kuri, ta ce, "Ban burge ku ba?" Ta ce, "Wallahi na faɗi abin da ba ku sani ba akan addinin."
Ba ku sani ba lalle kam ita ta hada da bincike.
To it's a sign of educated mind.
ai.
Shi yasa knowledgeable and educated are two different things.
Haka ne.
Da ilimi da education da knowledge abubuwa biyu ne mabambanta, duk da dai guda ɗaya suna yin abin da Bature yake cewa overlapping, ɗaya yana shigar wa ɗaya, amma dai sun bambanta a gurare da dama. Sannan sai wani shi ma masanin ya faɗa, wani Adam, shi ma zan faɗi shi da Turanci don ma'anarsa ta fito ga waɗanda suke.
fito.
Ya ce education 'yan boko.
'Yan boko? Ta fito a gurin 'yan boko.
To kin ɗauko magana.
A'a, a'a, ci gaba.
Wallahi sai an ƙarasa, ɗauko ta.
Ai akan wannan batu da ka yi ne ka ce waɗanda idan ka yi Turanci Kaga ai 'yan boko ne ko?
Wataran. za su ja. In boko ni da ban faɗa. To bari in gaya miki ai abin da kika ɗauko.
To.
In mun zo wataran ai a cikin waƙoƙin da kike sa sai kin nemo ta. Ɗan Maraya ya ce wai ɗan boko mugun ba.
Ba.
To ba ruwana.
A da ruwan ka kai ka faɗa, ni ban ma san waƙar ba.
Bai kin mance ta? Yake cewa ya mance wai ya je ya ce shi baya jin menene?
Mu je zuwa. Baya jin Turanci, baya jin yarensa.
Eh, yarensa. Eh, ya an ka abinci ya ce sai da cokali.
Excuse me, madam.
Excuse, aha, kin san waƙa. To, sai ce education is for improving the life of others and for living your community and world better than you found it.
To, sai mu ji
Ya ce ilimi, in ana so ka gane me ilimi, shine ya ce abin da ya canja rayuwarka, ya ɗaukaka ta, kuma ya sa ka canja al'ummar da ka fito daga cikinta, daga yadda ka same ta, tafi da.
To.
Kin ga mai ilimi, shi yasa aka fassara shi a addini aka ce kamar mai turare ne, zama da shi ko ya fesa ma ko ka ji ƙanshinsa, dole ba za ka yi asara ba.
Ko yaushe. Ko ƙanshinsa sosai.
In mun zo muhimmancin ilimi da ma'anarsa za mu faɗa yadda mawaƙanmu na Hausa suka waƙe shi da na Larabci, suka ce al-ilmu zinatul fata wa yukrimuhu haisu ata. Ilimi ado ne ga matashi, zai dinga ɗaukaka shi haisu ata, duk inda ya je. So da haka ilimi shine abin da zai inganta rayuwarka, abin da zai gyara rayuwarka, sannan kuma ya sa ka mayar da al'ummar da kake ciki wata al'umma ta daban, better, ka mai da duniyar da kake rayu ita ma ka yi mata kwalliya. So da haka a nan gabar, tunda mukan yawan ba da tambaya ko assignment, duk wanda yake da kwalin karatu ko yake da ilimi na addini, ya auna wannan da shi, ya ga ya canja mata ɗabi'arsa daga mara kyau zuwa mai kyau, kuma ilimin ya taimake shi ya zama shi mai amfani ga al'ummarsa, ko yana nan yana jira al'ummarsa ta bashi aiki.
Da haka. Aikin yi ba.
Ya yi ilimi, madadin a wannan ma'anar in mun ɗauke ta, ai zai ba al'ummarsa aiki ne, zai mai da al'ummarsa better than yadda ya same ta.
Ai ina jin malam, idan tafiya ta tafi muna tafiya, za mu rinka nemo masu ilimin nan waɗanda suka amfana wa al'umma suka ɗan canza su, su shigo, mu zo mu tattauna tare saboda su ji, sauran masu sauraron su ji ta inda ilimin yake amfani a cikin rayuwa.
Su ma su shigo. Sai mu tattauna da su. yake Ba ka ce ka yi ilimi ka zama wa kuma mutane karfan kafa.
Karfan kafa kan.
Yanzu kin je yanzu a gida, kina da 'ya'ya huɗu, biyar, kin kashe musu kuɗi, in kika lissafa wani an zo auren yarsa ya ce wai ta yi NCE.
Zai lissafo kuɗin da ya kashe a biya shi in ba za ta yi aiki ba. To mu ɗau wannan ma'ana yardstick ne.
To, tashin hankali.
Kina da 'ya'ya huɗu, duka kin kashe musu kuɗi tun daga nursery na mai zaman kanta. Ba na so in ce ta kuɗi.
Kanta.
Za mu zo kansu su ma.
A'a, bai zama ba ma zancen, ai ba a so ma, muna so a soke zancen makarantun kuɗin nan.
A makarantu masu zaman kansu.
Masu zaman kansu. Yau.
Wannan ko makaranta ta gwamnati ita ma mun soke, makarantar al'umma.
Al'umma.
Kin san in an ce komai na gwamnati shi yasa ake lalata shi fa.
Gwamnati. A ƙwarai, da bakinmu muke lalata abubuwanmu.
Gwamnati ki daina ce masu na gwamnati ne, gwamnati ki bawa mutane makarantar al'umma ce.
Makaranta al'umma.
Public school ake ce musu, tasa ce.
Sai kowa ya fi jin tasa ce.
To mu koma zance, kina da 'ya'ya huɗu, kin kashe musu kamar 500,000 tun daga naziri har zuwa jami'a. Suna karɓo kwalinsu, suna karɓo shaida sun kammala. Kin san sun sa ki kuma a wata wahala?
Sosai. In tafi nemo musu aiki.
Nemo musu aikin yi.
Suna zaune a gida gwam.
Yanzu ka yi training, ka ba mutum gogewa ta wani abu. A nursery ya shekara 2, firamare tun da ta cuwa-cuwa ake ka shekara 5, 7.
Lalle ka.
Eh, haka suke daddatse ta yaro ya yi jarabawa a aji huɗu ko biyar. To kin ga shekara 7, kai secondary shekara 6, shekara 13, kai jami'a shekara 4 alal aƙalla.
13.
Idan law ne ko ni medicine related courses ma fin haka.
Su wannan zai fi haka ma.
Kin ga 13 ga huɗu, 17. In kai ka kai training shekara 17, amma kai ba za ka iya taimakon kanka da kanka ba. Ba wai ka taimaken ni da nema training ɗin ba.
A'a. Kanka. Kawai.
Ba wai ka taimaki gwamnati da ta gina makarantun ake karatu ake cewa makarantun gwamnati ba. A'a, kai yanzu kuma da ka gama kuma kana zuwa ka gaya musu ka ce yanzu gani kuma na zama muku nauyi, liability.
To yanzu tunda na gama karatu ga kwali na, to ku bani abin yi. Ka zama ƙarfen ƙafa.
To idan mun zo nazarinmu nan gaba za mu gane matsalar daga ɗalibin ne ko daga tsarin da muke kai ne, insha Allahu.
Tsari. Allah ya yi.
Kuma wannan da kika faɗa kika ce za a nemo wasu, ribar fito da wannan ma'anar.
Eh. Eh.
Kin san a tattauna mu ni ban cika son wannan jawo maganganu a ce wane ya ce kaza wane ga larura a gabanmu, ga masu ilimi, ga makarantu, ga al'umma.
Gaban sosai kuwa, ga masu ilimi gabra.
Makarantu da masu ilimi suna taimakon al'umma, period.
Shikenan.
Shi yasa yanzu na ji wai shugaban jami'o'i ɗazu da safe nake ji a labarai ko naku ne yana cewa wai jami'o'i kusan guda 30 sun fara ƙoƙarin nemo maganin corona bayan wata 6. Kana da faculty na lafiya a duk jami'o'in nan. Kana da laboratories, kana me kuke jira?
Wataƙila sai yanzu suka samu hali da dama.
Allah ya datar da mu. To amfanin kenan ita ma gwamnati ta gane tsarin nan da ake kai na ilimi zai ba wa mutum dama ya cika wannan siffa ta mai ilimi da muke faɗa. Za ta ba shi damar da zai taimaki kansa, ya taimaki al'ummar da yake rayuwa a ciki, ko kuwa tsarin ba a tsara shi da sai wani shi ma yake faɗa Hibban ya ce education is the ability to meet life situation. Ya ce education ba karatu ko rubutu ba ne kaɗai, shi ne ya baka dama da ƙwari da za ka iya fuskantar yanayin duk da kake a cikin rayuwa. Idan ka je jami'a ka gama karatu, ka dawo ka kasa ganin damammakin da suke kusa da kai, ka kasa fuskantar rayuwarka, ka zama frustrated, kana zagin gwamnati, kana zagin iyayenka, kana aibata kowa ba a baka aikin yi ba. To idan an ce ina educated people, ka ɗaga hannu.
Kawai. Tunda ilimin ma bai mishi amfani ba.
Bai ma amfanin da kai za ka iya menene fuskantar ƙalubalen rayuwarka ba.
Haka ne.
Wannan ma tsimbire muka yi.
A'a, dama ai kuma tafiya za ta tafi.
Idan mun dawo tunda shi ne abin dandamalin da shirin zai dogara a kansa, za mu kuma fito da maganganun hikima na malamai wanda zai fito da mutane hoto, kai ka gane kai mai ilimi ne ko mai karatu.
Haka. Mai karatu.
Digiri ɗaya biyu da na yana taimako na a rayuwata.
Kaga kowa sai ya yi wa kansa hisabi.
Kafa bi nafsika alaika yau hasiba, kai kanka.
A iya rayuwar karatun da ka yi sai ka gane.
Kawai yanzu kin yi karatu, kina da kwali kaza, ki auna ta ina zai shiga rayuwarki, ta ina ya taimake ki.
Haka. Haka ne.
Ba kakka ɗauko magana wai kana aiki, kakka ɗauko magana ni ban da girman kai na yi digiri na tafi ina a daidaita sahu. Ka ga me alaƙar in ku 'yan sahu kun haɗu ku 100, Ana gane kai kayi ilimi ko taje kai ne za a gane, ko in kana turanci, ko a mu'amalarka ana ganin tasirin ilimi.
Ilimi. Ilimi sosai kuwa. Yawwa, shi ne za a gane.
Idan mun zo a ganawa ta gaba, in Allah da za mu kuma fito da ma'anar ilimi da karatu, education and knowledge, domin mu yadda muka faɗa kowa ya dinga kansa hisabi, mu gani mu ɗin anya ma da muke ta kurin ilimi ya yawaita, ya yawaitan. Ita kuma hajiya gwamnati da take cewa ilimi ya taɓarɓare, me take nufi?
Shine.
Tunda ita gwamnati ta fi damuwa da karatu da rubutu.
Da rubutu shine ita ai nata ilimin
A gurinta da an tashi za a ci yaro ya gama sakandare ya kasa rubuta ta leta. To in ya iya rubuta leta, me za ta yi man rana?
To za mu dakata nan masu sauraron mu, amma in Allah ya yarda za mu ji kamar yadda kuka ji mun ce za mu ɗora inda za a fito da ma'anar ilimi da karatun, yadda kowa zai yi wa kan nasa hisabi.
Allah ya Allah ya dakatar da mu. A gane.
Kuma za mu sake komawa dai Salisu Idris zai sake komawa mu sake nemo wasu batutuwan kuma akan harkar ilimi don mutane a rinka jin me mutane suke fuskanta.
Filin daga. Filin daga. Mu ji. Shi yasa na ce miki yadda kika faɗa, in mu tafi a hankali, makaranta ce.
A wannan shirin. Sannan kuma Makar sosai kuwa.
Eh, Allah ya
To za mu dakata a nan insha Allahu, sai a madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Ina jin sallama za ka dinga yi kawai.